Lillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yin addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu cika da kyau da imani. Za mu ɗora daidai ina mu kwana a jiya. Jiya da ikon Allah Tabaraka wa ta'ala mun ƙare suratul Nur. Yau za mu faɗa sabuwar sura, ita ce suratul Furqan, sura rarrabewa, Alfurqan rarrabewa. Wannan sura an saukata da ita ce a Makka, Makiya ce, a ayoyinta 77, kuma a jerin gwanon surorin Alkur'ani tana kan gaba ta 25. Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma ɗauka ya ce, bismillahir rahmanir rahim, tabarakallazi.
من الشيطان الرجيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Wannan sura Al-Furqan, suratul Furqan, sura ce wadda take kunshe da karantar da wato tauhidi na musulunci, kaɗaita Allah Tabaraka wa ta'ala cikin halitta da kuma kaɗaita shi wajen ibada. Tana rarrabe tsakanin gaskiya da ƙarya, tana rarrabe tsakanin abin da Allah ta'ala ya halatta da abin da ya haramta. Ayata ta farko, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdi. Albarka ya tabbata ga shi wadda ya saukar da Alƙur'ani mai girma a bisa bawansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ala abdihi anan zai koma damirin hi zai koma ga wato ainihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda shi aka saukar wannan littafi. Nazzala ya sauka ne akan abdihi, akan bawansa wanda shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A kalima ta Alfurqan wacce ta zo a farkon wannan aya, wannan sura, ita ce aka daga cikinta aka fadda sunan wannan sura, kuma ta zo a farkon aya. Wasu lokata za ka samu Alkur'ani yana fadda sunan sura a cikin wannan surar. To wannan ta zo a gaba na farko, aya ta farko. Alfurqan rarrabewa. Alkur'ani yana rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Duk lokacin da kake so ka samu ingantaccen wato bayani, ko na halal ko na haram ko na tarihi ko na ilimi wato na kimiyya ko na kasuwanci ko na banki ko na zamantakewa, to yana cikin Alkur'ani mai girma, kuma za ka samu rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. A ciki ne za ka ji Allah ta'ala ya ce ya halatta kasuwanci, ya haramta riba. A halallahu bai'a wa harrama riba. A ciki ne za ka ji Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta zina, ya halatta aure. Wala taqrabu zina, kada ma a kusanci wato zina. Kuma sai halatta aure, fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. A cikin ne zaka ji Allah ta'ala ya haramta shan giya wadda ke yana haifar da maye, kuma ya halatta wato ainihin sauran shaye-shaye na halaliya wadda ba zai cutar da mutum ba. A cikin ne Allah Tabaraka wa ta'ala zaka ji yana cewa a mutum yana iya nema na halaliyarsa, ya kuma haramta mutum ya yi ƙwace wadda zai zanto haramun ne. A ciki ne Allah ta'ala zaka ji yana cewa abin da ka mallaka na halaliyarka bai hana ka shi ba, ya ma baka shi, za a ma baka lada a kai, amma kar ka ɗauko na wani wanda ba naka ba ka haɗa. Dukiyar da ba naka ba, kamar yadda ba za ka zo a ci naka ba, kar ka ci na wani. Ya rarrabe tsakanin wanda aka yadda maka da wanda ba a yadda maka ba. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kar ku dinga cin dukiyoyinku a tsakaninku da rashin gaskiya.
Da cuta, kamar karɓar rashuwa, kamar babakere akan dukiyar jama'a. Duk komai bayan ɗaya bayan ɗaya Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayanin sa a cikin Alƙur'ani. Da mutane za su riƙe wato Alƙur'ani a ya zanto shine jagoransu cikin lamuransu na ɗaiɗaikunsu, na gidajensu, na hukumominsu, suna amfani da wannan Alfurqan wanda zai dinga rarrabe musu, da ba a samu matsala ba ma a duniya gaba ɗaya. Duk wata matsala da kake zata da ba a samu ba. To amma tun da ɗan adam ya ce a'a, shi ne da kansa zai rarrabe ma kansa, kamar yadda muke ciki a yau, shi bai yadda Allah ya rarrabe masa ba, a'a, shi da kansa zai zauna yi amfani da kwakwalwansa ya rarrabe, ce wannan na da kyau, wannan bai da kyau. To saboda wannan irin rigima da ya ɗebo, har ma ka je yana tunanin shin liwaɗi ya kamata ko bai kamata ba, sai a bawa masu ƙwaƙwalwa su duba su gani liwaɗi shin ya dace ko bai dace, wadda dabba ma baya yi. Duk jakancin jaki ba za ka ga jaki yana bin ɗan uwansa jaki ba, sai dai ya bi jaka. Amma da ɗan adam ya kai ga shi zai rarrabe ma kansa, sai ya zamanto wannan ma za a zo a tattauna abin da dabba ba yi, a ga ko ɗan adam zai yi ko ba zai yi ba, saboda ya ɗan ma kansa fitinan cewa shi zai rarrabe. To duk wanda ya ɗauka ma kansa zai rarrabe kuwa, to zai rarraba ma kansa fitinoni wanda ba zai iya maganin su ba. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi, wato ainihin albarkatu ga baki ɗaya sun tabbata ga wannan wanda ya sauka da wato rarrabewa akan bawansa, liyakuna, domin rarrabewa ya kasance, lil alamina, ga dukkan talikai, nazira, wato abin gargaɗi, abin gargaɗi. Annabi Muhammad sallallahu ya yi gargaɗi, ya kwabi mutane, ya gaya wa halittu bayin Allah, jinnu da insu musamman. Duk lokacin da aka ce annabi yana gargaɗi, ana bayanin cewa yana yi wa al'insu wal jinnu, domin shi annabin aljannu ne kuma annabin wato mutane ne. Allah ta'ala ya sanya mu cikin masu amfani da Alkur'ani, ya kasance mana abin rarrabewa. Na'am.
We are opening a new surah known as Surah Al-Furqan. Surah number 25 in the chronological arrangement of the surahs of the glorious Quran, which consists of 77 verses. Its main subject matter is teaching the Muslims the concept of Islamic monotheism, that is Tawheed, declaring oneness of Allah and also Allah the Most High as the only deity worthy of being worshipped. Allah the Most High says, Tabarakalladhi nazzala al-furqana ala abdihi. Blessed is He who sent down al-Furqan, criteria, distinguishing, ala abdihi, unto his servant, that is Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah the Most High is praising himself, being blessed, and then for sending Al-Furqan criterion. Criterion here refers to the glorious Quran, because it is a book that distinguishes between right and wrong, between halal and haram. You find in the glorious Quran things that are made permissible to be eaten and things that are made haram. You find in the glorious Quran financial transactions that are permissible and those that are haram. It is permissible for you to transact business, lawful one, to earn profit. وَأَحَلَّ اللَّهُ الْبَيْعَ. But it is haram for you to deal in usury. وَحَرَّمَ الرِّبَى. Allah the Most High forbids usury. Concerning your desire as human being, Allah the Most High made it permissible for you to marry as much as 4 wives. This is lawful and it is permissible. However, Allah the Most High says it is haram for you to commit fornication or adultery. So also in terms of drinks, Allah the Most High forbids all forms of intoxicants.
But He made permissible all other drinks that do not intoxicate. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده. Allah the Most High is blessed who sent down Al-Furqan ala abdihi, upon his servant. His servant here refers to the personality of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, liyakuna lil alamina nadhira. As if you ask Allah the Most High, why did you send down Furqan on your servant Muhammad sallallahu alaihi wasallam? It is for him to serve us so that he may serve as a warner lil alamina, to the whole universe. The alamin consists of the jinn and mankind. The Prophet sallallahu alaihi wasallam preached to both. He preached to human beings, he preached to the jinns, he guided the human being and he guided the jinns. So whoever follows such guidance is he who is successful, and whoever allow himself to be misled, then he is the wretched one. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya saukar da Alkur'ani ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam domin ya kasance mai gargaɗi. Kada ku yi kaza, kada ku yi kaza, domin idan an yi za a shiga jahannama. Allah ta'ala sai ya ce allazi lahu mulku samawat. Allah wanda ya saukar da Alkur'ani shi ke da mulkin ainihin sammai ga baki ɗaya. Sama da muke gani sammai ne, to Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke mulkin abin da ke ciki baki ɗaya. Wal ard, da kuma ƙasa, duka na Allah ne tabaraka wa ta'ala, shi ya halittansa kuma shi ke gudanar da wa'annan halittun. Ba dan adam ne ya halicci sammai ba, ba dan adam ne ya halicci ƙasa ba, haka nan ba jinu ne suka yi ba, haka nan ba mala'iku ne ba, haka nan babu wanda ya taimaka ma Allah Tabaraka wa ta'ala wajen halittansu, saboda haka shi ke jujjuya al'amuransu. Ana gaya wa ɗan adam wannan ya sani, domin duk girmansa ba zai kai sama ba, ba kuma zai kai ƙasa ba. To wanda ya halicci sammai da ƙasa shi ke magana na cewa ɗan adam ya saurara ya kula saboda ya ɗauki abin da zai amfani shi. Halittansu da jujjuya al'amuran sammai da ƙasa yana hannun Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ta'ala ce walam yattakhidh walada. Allah Tabaraka wa ta'ala da ya wannan halittun bai da ɗa, bai riƙi ɗa ba, bai riƙi ɗa ba. Saboda duk wani bayani da zaka ji a ce maka Allah ta'ala yana da ɗa, to ba a musulunci ne ba. Shi sa Annabi Isa alaihi salatu wassalam gobe kiyama Allah zai tambaye shi, anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah? Qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ibudullaha rabbi wa rabbu. Ni ban gaya musu ba, ban taɓa cewa su bauta wani ba kai, bare ma in ce su bauta min ko su bauta wa mahaifiyata Maryam alaiha salatu wassalam. Saka Annabi Isa ba aqidarsa ba ce cewa a bauta ma wani ba Allah ba ko shi. So haka annabin mu ne, yana ɗaya daga cikin manya-manyan annabawan da dole duk wanda bai imani da shi ba cikin musulmai ba musulmi ne ba kai tsaye. Annabin mu ne, muna girmama shi, muna ɗaukaka shi, yana da matsayi ba ƙarami ba cikin annabawa, ma ba ƙarami yake ba, yana cikin manya-manyan annabawa guda biyar ulul azmi na rusul. Shi yasa zaka ji Allah yana yawan ambaton Annabi Isa a cikin Alƙur'ani. Inda akwai mace annaba a Ƙur'ani, da ta kasance mahaifiyar Annabi Isa alaihi salatu wasalam, tunda ita kaɗai ce cikin mata da aka ba mu sura da sunanta. Duk Ƙur'ani in ka buwa ba za ka samu macen da aka ba mu sura ba sai Maryam alaihi salatu wasalam. Shi yasa malamai ke cewa da akwai annaba, wato mace annabi, annaba kenan, to da ita ce, amma babu. Ita ba Allah ce ba, ɗanta ba Allah ne ba, ba kuma ɗanta ba ɗan Allah ne ba, ita ko ba matar Allah ce ba.
Allah ta'ala ya ce walam yattakhidh walada, Allah bai da ɗa, bai riƙi ɗa ba. Walam yakun lahu sharikun fil mulk, babu kuma wato abokin tarayya a tare da shi a cikin mulkinsa. Babu. A mulkin da Allah ta'ala ke yi babu wanda ke taimaka mashi. Dan adam idan yana mulki, yawan mulkinsa yawan bukatan taimakonsa. Jagorancin gidanka ba ku da yawa, ba zai ma tsanani ba, ba zai ma wahala ba. Ba sai ka nemo PA ba a gidanka, ba sai ka nemo masu gadi da yawa ba a gidanka, ba sai ka nemo minista ba a gidanka ba, ba sai ka nemo kwamishina ba a gidanka. A dai gidanka ne. Idan kana neman rigima misali, ko kuma ka kwashi dukiya wadda ba naka ba. Amma dai kana musulmanka, a ce kana da kwamishina, kana da abin nan a gidanka, ba buƙata. Amma idan ka ƙara gaba a mulki, ka kai gwamna, to kana bukatan kwamishinoni, kana bukatan chairmomin local government, kana bukatan, in kai shugaban kasa, kana bukatan gwamnoni, kana bukatan ministoci, kana bukatan yan, kana duk kana bukatan su, domin in mulkin ka haɓaka yi girma, to kana bukatan mataimaka masu yawa. Shi Allah mulkinsa babu kamar sa, baya kuma bukatan kowa, shi kadai ke gudanar da abinsa. Walam yakun lahu sharikun fil mulki, babu wanda yake wato ainihin a tare da shi cikin mulkinsa. Wa khalaqa kulla shay, Allah shi halicci komai, da wadda muka sani da wadda muka sani ba. Domin ya ambaci sammai ne da ƙasa. Dan adam kullum yana ganin sama, yana ganin ƙasa, bai kuma isa ce babu su ba. Amma akwai halittun Allah Tabaraka wa ta'ala manya-manya wadda suka fi sama da ƙasa. Kamar yadda kimiyya ma ke nuna ce yanzu an gano wasu halittu manya-manya, saɓanin makarantar wadda ake na da, na cewa duniyoyin guda tara ne wadda mu muke cikin na uku. To yanzu an gano wasu duniyoyin manya-manya wadda girmansu ya fi girman duniyar da muke ciki ƙwaya ɗaya sau 100. Wata duniyar da za a jefa mu cikin wannan duniyar ba mu wuce 1 bisa 100 ba. To kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ikonsa ya wuce da ɗan adam yake tunani. Shi ya halicci komai, da wadda muka sani da wadda ma gaba za a sake ganowa cewa an gano su. Faqaddarahu taqdira, ya kaddara shi Allah Tabaraka wa ta'ala kaddarawa, shi ya nufi abin ya faru, shi ya halittansa shi kadai, kuma abin ya tabbata ya kuma faru. Ya kamata duk musulmi ya ƙara zama, ya daɗa ya ƙara tunani na irin wato ainihin matsayi na Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ƙara mashi imani, ya ƙara mashi imani. Ko zama mutum ya yi nutsu ya dubi kansa shi karan kansa, ya ga irin tsari da Allah ta'ala yawa ɗan adam, to ya kamata mutum ya tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ba abun wasa ne ba. Allah ya ƙara mana imani.
Allah the Most High, who sends down the criterion, it is He in whose hand is the mulk, the control, the dominion of the heavens and the earth. It is Allah the Most High that controls everything that happens to be in the heavens and the earth, and He does not need the assistance of anybody, and nothing is beyond His control. وَلَمْ يَتَّخِذْ وَلَدًا. And Allah the Most High has not taken a son. He begets no son. So the doctrine of sonship of Allah the Most High is in other religion, but not Islam. Islam, we believe that Allah is the only one. He has no son, no wife, no father, no mother. Therefore, those people who considered Isa alayhi salatu wasalam as son of Allah, he himself, that is Isa, will be queried and will be asked on the day of Qiyamah whether he was the one who instructed his followers to attribute a son to Allah the Most High. أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ O Isa, Were you the one who instructed people, who told your people that they should consider you and your mother as two additional or two deities apart from Allah the Most High? Isa alayhi salatu wasalam will answer and will exonerate himself. He will say, Subhanak, glory be unto you, O Allah the Most High. It does not fit me to mention that. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi. I did not tell them anything except that which you commanded me. What is that? An i'budullaha rabbi wa rabbakum, that you should serve Allah the Most High alone, my Lord and your Lord. And with this, Isa alayhi salatu wasalam will be cleared, and those who ascribe or who attribute son to Allah the Most High will face their penalty. So, وَلَمْ يَتَّخِذْ وَلَدًا وَلَمْ يَكُنْ لَهُ شَرِيكٌ فِي الْمُلْكِ, and Allah does not have any partner in His dominion, in His kingdom, as vast as the heavens and the earth, as wide as they are, as multitude creatures of Allah the Most High are in the heavens and the earth, Allah does not need the assistance of anybody, and Allah does not have any partner to help him in controlling such creatures. He does everything alone. He does not need the assistance of anybody. Unlike human being, the more your power or the territory of your power increases, the more you become weaker. The number of, as a head of family, for example, you don't need a commissioner, you don't need a minister, you don't need SA, PA, and so on and so forth. But if you are given the responsibility of taking care of your local government or estate, then you must need so many other people to assist you. What does this mean? It exposes your weakness. Because if you are so influential enough, you should be the only head and you control everything perfectly without the assistance of anybody. But the more your power increases, the more you are exposed as someone who is weak, who needs assistance of other people. But Allah the Most High controls the heavens and the earth. Those creatures that we can see as mighty as they are, there are some other creatures mightier than the heavens, than the earth itself, which are being discovered this time around. In addition to the 9 planets that have been discovered, other planets are being discovered that are even more than the earth itself. The earth and many more times of it can be pocketed inside that planet without it getting filled. So he who controls these mighty creatures is the only one who creates the heavens and the earth, is the one who does not take a partner in his worship. وَخَلَقَ كُلَّ شَيْءٍ, Allah the Most High creates everything that you can see and that you cannot see. وَقَدَّرَهُ تَقْدِيرًا, Allah measured it in according to its due measurement. وَاتَّخَذُوا مِن دُونِهِ آلِهَةً لَا يَخْلُقُونَ شَيْئًا وَهُمْ يُخْلَقُونَ.
To baicin Allah
وَلَا يَمْلِكُونَ لِأَنفُسِهِمْ ضَرًّا وَلَا نَفْعًا وَلَا يَمْلِكُونَ مَوْتًا وَلَا حَيَاةً وَلَا نُشُورًا.
Baicin wato Allah tabaraka wa ta'ala shi ke gudanar da wa'annan halittu bayan halittansu, kuma shi ya cancanci a bauta masa. Mushrikai su kuma wanda suke bauta wa gumaka sai suke ganin cewa ai akwai wasu abubuwan da suka cancanci a bauta musu ba Allah ba. Bayan Allah ta'ala ya kushe aƙidar cewa yana da ɗa, sai ya kushe kuma aƙidar cewa a bauta wani ba shi ba. Wattakhadhu, sai suka riƙa, min dunihi, waninsa, wato na wani Allah tabaraka wa ta'ala, ba Allah ɗin ba, aliha, abin bauta. Suna da abin da suke bautawa ba Allah ba. Mushrikan Makka kenan, domin wannan sura ta sauka a Makka a daidai gaban da kafiran Makka suke jayayya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan a zo a bauta ma Allah, suna cewa a bauta wa gumaka. To sai Allah ta'ala ya ce Sun riki wani ba shi ba, aliha, abin bauta. Su wa'annan da aka riƙa da ake bautawa, la yakhluquna shay'a, ba su ma halicci komai ba, su komai ba su halitta ba. Kaga shi yasa can ba aka yi shimfiɗan cewa Allah shi ya halicci sammai, shi ya halicci ƙasa.